Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su masu sauƙi ku magance matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo muku wata hanyar da za ku yi amfani da ita mai sauƙi da za ku magance misali masu matsalan kuturta. Kuturtar nan ku koda misali kuturtar a ciki take bata fito fili ba haka, ko kuma kuturtar da ta fito fili haka, to duk za ku yi amfani da wannan hanyar domin ku magance wannan matsala ɗin. Wanda kuma wannan mun yi amfani da wani hadisi ne na Nana Aisha da ta kawo akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ya kawo wannan, shi ya wannan magana ɗin haka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu bada wani saƙo. To insha Allah, kamar yadda muke magana akan matsalan kuturta da hanyar da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin ba tare da an sha wata wahala ba. To
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema, sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Akwai hadisi da Nana Aisha, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Akwai hadisin da Nana Aisha ta kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa cin dabino guda 7 a kwana 7 yana magance kuturta. Ma'ana wannan dabinon guda 7 ne, yau ka ci, gobe ka ci, jibi ka ci, gata ka ci, kwana na biyar ko na huɗu ka ci, kwana na shida ka ci, kwana na bakwai ka ci, guda 7 ɗin nan, yau gobe, yau 7, gobe 7, jibi 7, gata 7, citta 7, har zuwa kwana 5 ɗin nan kana cin 7, to yana magance kuturta. Kun ga wannan magana ce na zance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikamakin annabawa. To kun ga wannan wata dama ce da mutane za su yi amfani da ita domin su magance ta ko kuma su kare kansu ko su kiyaye kansu daga kamuwa da wannan matsala ta cuta ta kuturta ɗin. Kun ga wannan hadisi ne mai ƙarfi wanda mun ka binciko shi muka ga ya kamata mu kawo domin ya zama da an amfana. Don haka sai mu zama da masu fama da matsalan ko kuma masu so su magance wannan matsalan sai su yi amfani da wannan hanya ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.